أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine wato maganin farin jini. Idan ya kasance duk inda ka shiga mutane suna kinka, ba so a yi mu'amala da kai, ko mace ce ko namiji, za ka iya amfani da wannan sirrin. Bi iznillahi ta'ala, Allah zai ɗauke, Allah zai cire maka wannan matsalar na ƙi inda mutane suka yi maka. Ko asiri aka yi maka, kuma in dai haka kawai mutum ya zo da shi, domin akwai wanda ba asiri ba ne, wannan jininsa ne a haka. Zaka ga mutane kowa yana duk inda ya je, duk inda ya shiga, za ga mutane suna kinsa, ba sa so su yi mu'amala da shi, ba sa son sa. Insha Allah, in dai kaga kana fama da matsalan bakin jini, dan Allah ka yi wannan sirrin, da yardan Allah za ka samu farin jini. Wannan matsala na ƙi inda mutane suke yi maka, insha Allah ko ana yi maki, da yardan Allah, Allah zai cire, zai ɗauke da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, da Allah a ringa yin sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci domin shi ne zai ba da dama mutane da yawa su amfana da wannan sirrin. Kuma a ringa yi mana liking, Allah ban ya samu dace. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wato lemun tsami guda uku wanda ya yi ja, lemun tsami wanda ya yi ja guda uku. Idan ka samu wannan lemun tsami, sai ka yanka wannan lemun tsami, sai ka matse shi a cikin wani roba ko wani kofi haka. Ina fata an gane. Idan ka matse wannan lemun tsamin da baki ɗaya, ka matse shi sosai, sannan sai ka samu wato turaren Bintu Sudan. Turaren Bintu Sudan za ka samu, sai ka dan diga kaɗan a cikin wannan lemun tsamin da ka samu, da ka matse. Idan kaɗan kawai za ka dan daga, amma kafin ka daga masa, wato afuwa, idan ka daga wannan Bintu Sudan kaɗan, ‘yan kaɗan za ka dan ɗaga a ciki. Idan ka ɗaga, sai ka juye shi a cikin wani ƙaramin roba ko ƙaramin kwalba, sai ka rufe. Washe gari da safe shine za ka amfani da wannan sirrin. Idan za ka yi wanka, a cikin ruwan wankan da za ka yi, wannan aikin za ka yi amfani da shi ne kwana 3 da yardan Allah. A cikin wannan wankan, a cikin wannan ruwan wankan, ko da safe za ka yi wanka ne ko da daddare, duk lokacin da za ka yi wanka, ko saboda akwai waɗanda suke yin wanka da safe, suna yi da daddare. Duk lokacin da za ka yi wanka, wannan abun shine za ka ringa amfani da shi. Sai ka ɗauko kamar marfin wannan kwalban Bintu Sudan shine, idan ka samu haka, ka ɗauko wannan, idan ka cire wannan marfin, sai ka ɗauko wannan lemun da ka daga wannan turaren Bintu Sudan, wannan lemun, sai ka ɗan diba wannan marfin guda ɗaya, sai ka zuba a cikin ruwan wankan. Sai ka diba wannan Bintu Sudan, shi ma marfi ɗaya, sai ka zuba a cikin ruwan wankan.
Haka zaka yi, haka zaka ringa yi duk lokacin da zaka yi wanka, ko da safe kake so ka yi wanka ne, ko da rana ne, ko da dare. Duk lokacin da zaka yi wanka, sai ka daga marfin Bintu Sudan, kamar yadda muka yi bayani, marfin Bintu Sudan na lemu, wannan marfin zai ka hauna lemu, wannan lemun nan da ka juye a cikin kwalba, sai ka hauna marfi guda ɗaya ka juye a cikin wannan ruwan wankanka, sai ka kara hauna wannan Bintu Sudan, sai ka ɗan hauna guda ɗaya wannan, sai ka juye a cikin ruwan wankanka, sai ka gauraye, sai ka yi wanka da shi. Haka zaka ringa amfani da shi har tsawon kwana 3 bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala. Kaga wannan sirrin ba shi da wahala, amma sai zafi da yardan Allah. Ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan aikin. In dai kana fama da matsalan bakin jini, duk inda ka shiga ba a so a yi mu'amala da kai, dan Allah ka aikata wannan sirrin. Zaka sha mamaki yadda zaka karɓuwa, zaka samu farin jini sosai a idon al'umma. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu, ko ka kara tuntuɓa mu akan WhatsApp number ɗin mu, amma kar ka tura sako, domin idan ka tura sako akan WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu daman duba sakonka da wuri ba. Amma in dai sako zaka tura, sai ka tura akan comment section, insha Allah za mu karanta kuma mu baka amsa da yardan Allah. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah uban ya ba mu sa da nasara. Ya Allah, ka sa mana ijaba a cikin wannan aiki. Duk wanda ya aikata wannan aiki, ya Allah, ka sa masa ijaba a cikin sa, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.